أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallonmu da masu sauraronmu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan yammaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfinmu, Allah ka iya mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Dan girman Alƙur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraron mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin warware sihiri da rashin lafiya. Idan ya kasance akwai sihiri a jikinka, da Allah ka yi ƙoƙari ka aiwatar da wannan sirrin, da yardan Allah komin girman sihirin zai warware. Kuma idan ya kasance kana rashin lafiya, an rasa wani irin rashin lafiya yake damunka, da Allah a yi maka wannan rubutun ko ka yi da kanka, insha Allah, Allah Ubangiji zai kawo maka sauƙi, za ga ka warke da yardan Allah. Wannan sirrin yana da matukan tasiri sosai. Mun taɓa ba da shi a can shafin namu na Mai Nasara Alfalaki wal Asrar 1 TV, kuma akwai waɗanda suka kira sosai, suka yi godiya ga Allah domin sun yi amfani da shi kuma sun gan tasirinsa. Siyasa ne ce bari mu sake shi, bari mu sake shi ana dan mutanen gidan suna su amfana. Ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kin bayani yadda wannan sirri mai albarka yake, in dai wannan shine farkon shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka, a yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda aka yi wannan sirrin shine kamar haka. Wannan sirrin ana rubutawa ne ranar Litinin. Ana rubutawa ranar Litinin, ana fara da bayan sallar asuba. Idan aka yi sallar asuba, bayan sallar asuba zaka yi wannan rubutun a sha. Bayan azar zaka yi wannan rubutun a sha. Bayan la'asar zaka yi wannan rubutun a sha. Haka ma bayan magriba zaka yi wannan rubutun ka sha, da bayan isha zaka yi wannan rubutun ka sha. Abin da ake rubutawa shine kamar haka. Na farko zaka samu wato zafaran. Zafaran ake samuwa, ka gan zafaran nan. Now, idan ka samu zafaran, sai ka samu ma'ul wardi na cikin kwalban kore na, ka gan shi nan. Idan ka samu wannan guda biyun, sai ka dan diba zafaran kaɗan a cikin wani ƙaramin ko a cikin wani marfi haka. Sai ka dan diba zafaran kaɗan, sai ka zuba ma'ul wardi shi ma kaɗan, sai ka samu tawada, sai ka samu alƙalamin ka, afuwa. Wannan zafaran da ma'ul wardin shine su ne tawada. Nan sai ka dinga dangwalowa, sai ka dinga rubuta wannan ayan, wato ana rubuta Suratul Bakara, aya ta 5 ta farko, wato daga Bismillahir Rahmanir Rahim, Alif Lam Mim, zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin, alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun, walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Daidai nan ake tsayawa. Ana rubuta kafa uku a kan allo. Ana rubuta kafa uku a kan allo daga farkon zuwa inda muka karanta, shi ake rubuta kafa uku a kan allo. Idan ka gama, sai ka wanke shi da ruwan rijiyan da baya ganin rana. Ruwan rijiyan da baya ganin rana, da shi ake wanke shi. Idan ka wanke shi, sai ka rubuta bayan sallar asuba haka, sai ka wanke a sha. Bayan sallar azahar a rubuta a wanke a sha. Bayan sallar magriba a rubuta a wanke a sha. Bayan la'asar a rubuta a wanke a sha. Bayan sallar magriba a rubuta a wanke a sha. Haka ma bayan sallar isha a rubuta a wanke a sha. Ana so ka yi haka ko Litinin uku haka. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, in dai kana fama da sihiri a jikinka, da yardan Allah wannan sihirin zai warware. Kuma in dai akwai wani ciwon da yake damunka, an rasa ko me yake damunka na rashin lafiya, insha Allah ka yi wannan sirrin, da yardan Allah za ka samu lafiya bi iznillahi ta'ala. Wannan sirrin yana da matuƙar tasiri sosai jama'a, da Allah a yi ƙoƙari a aikata shi, Allah Ubangiji ya sa mu dace.
A nan muka kawo ƙarshe bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba, za ka iya tuntuɓar mu akan namba wayar mu ko a kara tuntuɓar mu akan WhatsApp number ɗin mu don neman ƙarin bayani. Kuma za ka iya tura mana sakonka akan comment section. Insha Allah za mu duba kuma mu karanta mu baka amsa. Kada a tura sakonku a WhatsApp, domin idan ka tura sako a WhatsApp zai ya kasance ba za mu samu duba sakonka da wuri ba, saboda sakuna na WhatsApp sun yi yawa. Nan ka kira waya ko ka tura sakonka a comment section. Insha Allah, Allah Ubangiji ya ba mu nasara. Kafin mu tafi, ina waɗanda suke so su yi bincike akan taurarin su, wato wani irin sana'a ya kamace su su yi, da abubuwan da ya kamata su bari, da abubuwan da ya kamata su dinga yi don su samu nasara a rayuwa. Insha Allahu, Allah shi kaɗai ne masani, kuma Allah ya ce wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Daga wannan kaɗan da shi ne, insha Allah za a warware wannan matsala na rayuwa da yardan Allah. Insha Allah za ka iya tuntuɓa mu akan number wayan mu ko ka tura mana sako akan comment section. Insha Allah za mu baka amsa kuma da yadda ake yi sai a gaya maka. Amma kafin ka tuntuɓe mu sai ka san ranar haifuwarka, wato date of birth, ranar da aka haife ka, da watan da aka haife ka, kuma da shekaran. Idan ka san wannan abubuwan za ka iya tuntuɓa mu. Amma inda baka san wannan abubuwan ba, balle sai ka tuntuɓe mu ba. Wannan hanya muke bi domin hanyar da Allah ya ba kowa da kowa baiwa ya dinga yin binciken shi daban-daban ne. Allah Ubangiji ya sa mu dace. In dai wannan shine farkon shigowar ka wani gidan nan mai albarka, da Allah kada a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye ya dinga zo maku kai tsaye da muka saka. A yi mana like, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya sa mu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara, ya ba mu lafiya da zaman lafiya, ya ba mu cikakken lafiya. Duk marasa lafiya, ya Allah ka ba su lafiya. Dan alfarma sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.